Yakan iya zama matsala ne na iska, wanda kuma wannan cibiya ta kamar yadda kuka sani, abin da ya shafa sihiri da iska da maita da kowane irin cuta da ya shafa ɗan adam, insha Allah in kuka neme mu, musamman a wannan namba namu da kuke gani, to insha Allah rabbi za a samu. Sannan ga Isa daga ainihin garin Faransa, ya ce, "Malam, ni ma ina yawan yin mafarki. Wani ya ce, na tambaye wani malami ya ce mun sihiri ne. Malam, dan Allah dan Annabi, menene addu'ar da zaka bani na sihiri ko kuma iska?" Eh, ana so da safe ka rinka yawan karanta "A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa." Annabi yake duk mutumin da yake karanta wannan ma, wani ma ba zai iya samun dama ya mai sihiri ba. Sannan kuma akwai wani turare da ake kiran shi bakurul jinni. Insha Allah rabbi ka sha ka samu ka rinka yi. Sannan ka samu ganyen magarya guda bakwai, ka daka a tsakanin duwatsu guda biyu, ka karanta "Qul a'udhu bi rabbil falaq", "Qul a'udhu bi rabbin nas", ka karanta "Qul huwallahu". Insha Allah ka sha kai wanka da shi, wannan ma yana karya sihiri. Duk mutumin da ke neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi harkokinsa, ko sihiri ko iska ko maita ko abu da ya kama da haka, to in ya ɗauki wannan namba tamu insha Allah da kuke gani, idan ya neme mu, insha Allah rabbi, duk inda yake a duniya, ba dole sai ya gan mu ko mun gansa ba, insha Allah rabbi za a yi mai abin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, kamar yadda har kullum muke samun tambayoyi a cikin shirin mu, yau ma mun samu tambayoyi guda uku masu muhimmanci sosai. Mun samu tambaya daga Musa daga Italy, ya ce, "Malam, muna jin daɗin karatunka, alhamdulillah. Tambaya ta ita ce, zan iya ɗaukan azumi na Ramadan ko ba na Ramadan ba, ba tare da na yi sahur ba, in ci abinci da daddare in zarce?" To Malam Musa, hakikanin gaskiya sahur wani abu ne wanda manzala ce "Tasahharu fa inna fi sahur baraka." Yace ku rinka yin sahur, in ji manzon Allah, domin akwai albarka a cikin menene, a cikin yin sahur. Sannan mun samu tambaya daga Aisha, ita kuma daga ƙasan ainihin Nijar, ta ce, "Malam, menene hukuncin mace da take fita gidan mijinta ba izini?" To Aisha, fita gidan miji babu izini bai inganta ba, haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa "Ayyu imra'atin kharajat min baiti zawjiha min ghairi iznihi la'anat hal malaikatu hatta tarja ko hatta yarda anha zawjaha." Duk mace da ainihin ta bar gidan mijinta ta fita ba tare da izininsa ba, mala'iku za su ta tsine mata har sai sun dawo. Sannan shi kuma mun samu Muhammad daga ƙasan Abrikos kenan, Abidjan kenan. Shi kuma ya ce, "Malam, tambaya ta ita ce shine, menene hukuncin mutumin da in yana jima'i da iyalin shi ba ta samun gamsuwa a wannan lokaci, sai ya ɗaga ta ya rabu da ita? Shin in yi hakan ya yi laifi?" To hakikanin gaskiya manzo Allah sallallahu ya ce "Idza jama ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajatahu kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu." Annabi ya ce idan ɗayan ku zai kusanta iyalansa ko ya kusanta iyalansa, to kada ya nisanta gabarinta sai ta biya buƙatar ta kamar yadda shi ma yake da muradin ya biya buƙatarsa. Sai dan akwai rashin lafiya ne ko rashin ƙarfi, sai a nemi ainihin magani. Amma wannan shine abin da ya fi dacewa a wurin kusanci wa iyalai, ya zama yadda kake buƙatan ka biya buƙatar ka, ita ma ka biya mata buƙatanta. Ko tambaya ta ƙarshe ta huɗu, tambayar ainihin wata baiwar Allah ne daga nan garin Kaduna, sunanta Bilkisu daga Malali garin Kaduna. Ta ce, "Malam, menene mafarki, menene ma'ana fassarar mafarkin da za ka ga mutum yana tashi sama, ko yana ganin shanu, ko kuma yana ganin an haƙa rami zai faɗa, ko kuma a'a ya zo bacci ya kasa yin bacci, ko kuma ya rinka jin gaban shi yana yawan faɗuwa, ko kuma in ya ga mijin shi ya rinka jin haushin mijinsa?" To wannan abubuwa da kika lissafa mafi yawan su abubuwa ne na sirce-sirce wanda sun fi faruwa ga ainihin, suna faruwa da yawa. Mafarkin ruwa, wannan mafarki da ya shafi iska. Mafarkin tashi sama shi ma mafarki da ya shafi iska. Sannan yawan ɓacin rai in kin ga mijinki, shi yana da fuska guda biyu. Na farko yakan iya zama sihiri, na biyu kuma yakan iya zama iska shi ma. Waɗannan abubuwa suna damun al'umma mai.